Kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Tsakar dare maraicen kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Wannan shiri ya saba zuwa muku tare da bankaɗo muku sirrika ko kuma al'amura da suka zama ɓoyayyu a da'irar mulki da siyasar wannan ƙasa. Baƙonmu ba baƙo bane ga masu bibiyar wannan kafa tamu da kuma waɗannan shirye-shirye da muke gabatarwa. Honorable Musa Nuhu Yankaba shine sakataren jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. Honorable, ai sallama da masu kallo kafin mu dora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.
Honorable ya zo da sirrika da yawa da in kun biyo mu cikin shirin za ku iya ji, musamman kan dambarwar abubuwa da yawa da suke faruwa a da'irar siyasa da mulki, musamman a jihar Kano, wadda za mu taɓa al'amuran da suke faruwa ma a matakin ƙasa. Amma sunana dai Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To Honorable Musa Nuhu Yankaba.
Na'am.
An kwana biyu ba a ji ɗuriyar ka ba.
Haka.
Duk wanda kuma iganka wannan karan a wannan zauri ya san da labari.
Haka ne.
Kuma a baya-bayan nan akwai batutuwa da suke ɗaukar hankali akan al'amuran da suka shafi motsin jam'iyyar ku ta NNPP. Da a baya kai ta ikirarin cewar 'yan Kwankwasiya ba su da jam'iyya, ko ne masu jam'iyya. Sai gashi kuma ta sauya zani a wannan zaɓe na cike gurbi da aka yi. Ta bayyana cewar ba jam'iyya mai kayan marmari ce a jikin takardar dangwala, wato ballot paper ba. Zan tambaye ka kai tsokaci akan wannan, amma kafin nan mu kalli siyasar ƙasa tukunna. Wadda siyasar ƙasa abubuwa da yawa daga jam'iyya mai mulki zuwa sauran jam'iyyun hamayya, musamman masu haɗaka, abubuwa da yawa suna kai komo, suna ɗaukar hankali. Menene abin da ya fi ɗaukar hankalinka kake jin ya kamata ka yi tsokaci a kansa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar Najeriya da jihar Kano da 'yan jam'iyyarmu da raguwar al'umma gabaki ɗaya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Wa ba'ad. A ɗan uwa, kamar yadda ka faɗa gaskiya ne, mutane kwana biyu ba a ji ni ba. To wannan ya faru ne saboda al'amura na rayuwa. Mun ɗan je ɗan neman abinci, sannan kuma shi kansa rayuwa wani lokacin a ɗan ban iska yana da kyau domin tattara alƙalima da kuma tattara abubuwa. Saboda duk hirar da zan zo in yi, ina fatan Allah ya bani iko in faɗa abin da yake na gaskiya, sannan kuma in yi tambihi, in jan hankali ga mutane da abin da ya kamata su hankalta kuma su amfana. Babbar godiya da nake ga Allah subhanahu wataala shine da al'umma suke da sauraron mu, kuma suke sauraron duk bayanan da muke da kuma irin tsinkaye da muke musu, suna amfani da shi. Alhamdulillah, wannan ya sa al'ummar jihar Kano da na Najeriya suna wayewa da yadda harkokin siyasa suke. A duba da kuma kai ma Allah ya saka maka da alkhairi, domin wannan abu baya gudana sai da gudunmawar da kake bayarwa. Wannan faɗi tashi da kake yi na bawa al'umma gudunmawa, Allah Ubangiji kada ya gajiyar da kai. Kuma Allah shi ya fi sanin ta inda zai saka maka. Allah ya maka musakaya da mafi alkhairi.
Amin.
A baya ga haka kuma, siyasa ta ƙasa, babu shakka ana ta mulki yanzu, ba zamanin kamfen bane yanzu, zamanin mulki ne. Kuma a zamanin mulkin nan akan gane capacity na shugaban da yake kai. Wato shi wannan shugaba da yake kai, shugaba Tinubu, babu shakka mu abin da zamu ce masa 'yan siyasa shine hakika yana ta ƙoƙarin ya ga ya dakushe adawa. Wato abin da nake nufi shine ya zama bai wuce one party system ko kuma an yi nisa ya zama jam'iyyu guda biyu a ƙasar nan ba. Yana ta ƙoƙarin yin wannan. Za ka yadda da ni yadda yake ta jawo gwamnoni suna dawowa, sanatoci suna dawowa cikin tafiyarsa, 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi suna ta ruguguwa shiga jam'iyyarsa. Wannan nuna cewa shi ɗan siyasa ne, sannan 24 hours ɗinsa siyasa yake, yana bunƙasa jam'iyyarsa domin ya faɗaɗa mulkinsa. So wannan ta ɓangaren sa kenan. Amma duba kuma da yadda ƙasa take ci gaba, ƙasa tana ci gaba a yankunan kudu da yamma, amma mu nan yankin arewa kusan ƙasar gaskiya a hannun arewa rarrafe take yi. Domin za ka yadda da ni, gwamnoni kuma su ma sun zama kusan yawanci 'yan amshin shata, duba da idan aka hana kuɗin tallafi da aka janye, to turo musu kuɗin da ake maimakon su riƙa ayyuka na raya ƙasa, sai zama kuma suna yin ayyuka akasin haka, wanda mutane akasari ba ma ganin canjin, musamman mu daga nan arewa. Saboda haka daga ƙasa baki ɗaya siyasar da ake yi shine a siyasance ƙoƙarin shugaban ƙasa shine samu dominance, wato tabbata a mulkin sa, ya ga ya tabbatar da ya shekara 8 a ciki. Iya ƙoƙarin da yake kenan. Amma kuma kar ka manta akwai waɗansu mutanen waɗanda su kuma Ba daidai ake ba, suna kallon ba daidai yake yi ba, wanda kuma dama haka demokaradiyya take.
Ai kai ma kana daga cikin nasu.
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske, ni dan jam'iyyar NNPP ne mai kayan marmari. Saboda haka ni a guri na ya kamata a ce an yi abin da ake yi a yanzu shine haɗaka kuma, amma haɗakar ta zama mai ƙarfi kuma mai ma'ana kuma da gaske. Yadda za a ƙoƙari a yaƙi gwamnati da take kai domin a sama wa 'yan ƙasa canji.
To kai anaka tunanin ma yanzu ba da gaske suke ba masu haɗaka?
Eh, to ni ina ganin cewa waɗanda suka yi da gasken ba za su wuce Mr. Peter Obi da Atiku Abubakar ba. Domin sun yadda za su sun haƙura da jam'iyyunsu. Duba da Atiku Abubakar dama shine na biyu da Tinubu ya ci shugaban ƙasa. Peter Obi kuma shi ya zo na uku. To sun haƙura da jam'iyyunsu yanzu, matakin farko kenan. Sannan kuma sun yadda za su yi abu guda ɗaya. To kaga wannan ya nuna cewar ƙasa ce a gabansu. Kuma ko ba komai, tunda sun haƙura da jam'iyyun da suka samu waɗannan ƙuri'u, sun nuna cewar yanzu za su yi wani abu na gaske saɓanin abin da APC take misali, domin su ƙalubalance ta. To kaga dole mu jinjina musu. Ko za su yi nasara ko ba za su yi nasara ba dai, wannan wani abu ne na sai in zaɓe ya zo. Amma dai wannan matakin farko da suka bi shine su nuna ƙasa ce a gabansu. Sun yi nuna haka, sun fita daga jam'iyyunsu. Yanzu nan gaba kuma za su faɗi inda suka koma, shine wannan jam'iyyu na haɗaka, wannan jam'iyya ta haɗaka wacce muke fatan ta zo ta yi karo da jam'iyyar APC, domin ita dama APC ita ma kamar a haka aka samar da ita. In baka manta ba, zamanin Jonathan ne.
Tsarin majar APC daban yake da irin wannan. Wancan jam'iyyu ne suka haɗu suka dunkule, wannan kuma ɗaiɗaikun jagororin siyasa ne.
To ai jam'iyyun da duk mutane ne a ciki, kawai canjin suna ne kamar yadda 'yan siyasa suke faɗa. Amma duk mutanen ɗaya ne ai. Waɗanda suke a APC yanzu, idan ba ka manta ba, da shugaban ƙasa ai a ACN yake. Kuma a AD ya gwamna a Lagos. Sannan a ACN yake da. To yanzu kuma ya dawo cikin APC. Haka duk mutanen suke jujjuyawa ai. Yanzu Atiku Abubakar wace jam'iyya ce bai ba? Gara ma Peter Obi, shi ma APGA ya gwamna. Yanzu gashi ya shiga Labour Party, yanzu kuma gashi ya fita zai shiga haɗaka misali. To jagoran Kwankwasiya ina ne bai shiga ba shi ma? Ko ina ya shiga, ba jam'iyyar da bai yi ba. To saboda haka jam'iyya suna ce kawai. Abinda almuhimmi, abin da ke so mutane su nuna shine wanne tsari ne mutane za su haɗu da shi su kawo ƙasa ci gaba. Kawai maganar da ake kenan.
To yanzu a manyan jagororin hamayyar nan da suke motsi, tunda ka fara da ɓangaren abin da ya shafi masu haɗaka. Bayan su Atiku, a cikin jagororin hamayya a Najeriya babu waɗansu da ka gano cewar da gaske suke, su ma suna son lallai a samu canji a ƙasar nan?
Eh, da akwai waɗanda suka yarda cewar za su yi tafiya da su Atiku, kusan su ne waɗanda suke akan da gaske suke a kawo canjin. Amma duk mutumin da ya ce shi ba zai shiga cikin wannan gungu nasu ba, to kaga sai dai ko ya shiga APC ko kuma ya shiga waɗancan ragowar jam'iyyun. Amma ba so yake a kawo gyara ba. In dai da gaske ne so yake a kawo gyara, ya kamata a ji shi a tare da su Atiku. Domin su Atiku sun haƙura da nasu jam'iyyun da suka yi takara. Shi ya zo na biyu, wanda ya fi kama da kusa da zama shugaban ƙasa. Ga wanda ya zo na uku, shi ma ya fi kama da zuwa shugaban ƙasa. Sun haƙura da jam'iyyunsu. Kaga wannan ya nuna cewa lallai al'umma ce da kuma ƙasa a gabansu. So duk wani wanda zaka ji yana cewa shi jagora ne ko kuma yana tunanin karansa ya kai tsaiko, amma baka ji shi a wancan ɓangare na haɗakar waccan haɗakar ba, to ba da gaske yake ba, ko kuma yana jiran wata kwangila ne a ƙasa.
To ranar wanka Bahaushe ya ce ba a ɓoyen cibi. A tsohon jagoranka Madugun Kwankwasiyar dai da ka ambata, har yanzu ba a ga inda ya faɗa ba. Ana raɗe raɗin da zai shiga APC a baya bayan nan. Yanzu gashi Injiniya Buba Galadima, wanda makusancinsa ne a tsarin tafiyar siyasa, ya fito ya ce babu wani ma ƙawance da za a yi tsakanin Kwankwaso da APC domin Tinubu ya yaudare shi a jihar Kano ko ya ci amanarsa. Menene ra'ayinka game da wannan motsi nasu kenan, tunda ka ce duk waɗanda ba su shiga haɗaka ba da gaske suke ƙasar su ce a gaban su ba?
To ni ba zan ari bakin Madugu in ci masa albasa ba, amma zan iya amfani da wannan dama a matsayina na ɗan ƙasa, kamar yadda Buba Galadima ya magana, in maida masa da raddi. A mai girma Buba Galadima, ni ban san cin amanar da aka yi wa Kwankwaso a Kano ba. Hasali ma dai ni ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma mu ne asalin shugabanninta na farko da mu aka yanke mata cibiya a Kano. Domin mu aka je Sani Abacha aka zaɓa a matsayin EXCO na jiha, kuma har yanzu sunana yana INEC a matsayin shugaban jam'iyya a jihar Kano. Ban san wanne irin cin amana Tinubu iyo Kwankwaso a Kano ba. Ni dai na san duk irin abubuwan da aka yi na zaɓe, waɗanda suka ci zaɓe an ba su zaɓuɓɓukansu. Da mu aka yi tallarsu kuma an yi zaɓe. Zaɓen gwamna kuma da aka zo aka yi, ƙura ta tashi, abubuwa kuma sun je sun yi a sama, wanda mai girma Kawu Sumaila sanata duk ya faɗi irin abubuwan da ya faru da kuma umarnin da Madugu ya ba su.
Cewar kar su bari a karɓe musu kujera, su je duk irin tsarin da za su yi, su je su yi domin su ga sun karɓo kujerarsu. Kawu Sumaila ya faɗi wannan sau shurin matsayi. Saboda haka ni ban san wata amana da aka ci tasa ba. Kuma hasali ma su mutanen APC da shugabanni na ƙasa zargi suke da cewar mu da gwamnatin NNPP da shi Madugun su suka ciwo APC amana, domin an yi sharaɗi, an kuma yi ƙa'ida ta cewar za a ban musu kujerarsu, za a ban mana kujerarmu ta gwamna, amma da sharaɗin cewar za a biya wa APC wasu buƙatu, wanda kuma buƙatun ba a biya ba. To a nan kai mai bunu a gindi, kai ne kake kai gudun gobara. Wace amana Buba Galadima APC ta ciwo Kwankwaso? Ni a fahimta ta, ya kamata mutum in ya shekaru to riƙa sanin irin abubuwan da suke fita daga bakin sa, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli dama, ya kalli hagu.
Amma siyasa kuma ai an ce lissafi ce, Honorable Yankaba. Baka jin yana da hujjar faɗin hakan idan an yi la'akari da ta yiwu a ƙarƙashin ƙasa akwai wasu yarjejeniyoyi ko kullalliya da suka kulla, kuma ya kasance ba a cika masa alƙawarin ba, aka ci amana ta?
Mu ba mu san da su ba. Waɗanda muka sani da su shine waɗanda Kawu Sumaila ya fito ya gaya wa duniya, wanda kuma babu ɗan Kwankwasiya daga kan Madugu har zuwa na ƙasa ba wanda ya zo ƙare ta Kawu Sumaila. Kuma Kawu ya daɗa maimaitawa, bayan Kawu wasu ma sun faɗa cewar an yi yarjejeniya da APC da P da NNPP na cewar idan an ba mu gwamnatin mu ta jihar Kano, akwai wasu ka'idoji da sharuɗaɗɗu da za a cika musu.
To wai
Wanda kuma har yanzu ba a cika wannan sharuɗoɗin ba.
NNPP ɗin ta kuma kai a naka tunanin ba cin zaɓe kuka yi ba, kawai wata yarjejeniya ce aka ba su kujerar?
To, kamar yadda sanata ya faɗa, Kawu Sumaila da kuma ragowar masu shiga wanda aka yi abin da su, abin da suka yi bayani kenan. Wanda kuma ni na gaya maka, duk kotunan nan da aka je, ta farko da aka yi, da appeal court da aka yi, da Supreme Court da aka yi hukuncin, ba wacce ban je ba. Saboda haka ni zan iya yadda, domin matakin farko Gawuna aka ba, mataki na biyu Gawuna aka ba, wanda sai a mataki na uku komai na iya faruwa. Sannan kuma a matakin nan na uku, a wannan gabar shi ma Kawu Sumaila ya faɗa cewar Madugu ya ce su tafi su nemo kujerarsu. Kuma a wannan gabar Kawu Sumaila ya zo ya bayani, ya ce idan ma alaka da APC ce, ai Madugu kai ka sa mu mu je mu yi alaƙar da APC. Su kuma tun daga yan Kwankwasiya, daga saman su har ƙasan su, ba wanda ya zo ya kare ta Kawu, ko babu wanda ya kawo wani point ko wata hujja ta kori ta Kawu. So kaga mu kuma dole ne mu yadda da wannan, domin idan babu wannan da sun rugo da gudu sun maida masa da martani ko su kawo wasu hujjojin. Ya ce da shi aka yi zama na farko, da shi aka duk ya faɗe su.
To amma wace a cin amana ce kai kuma zaka yi tsargin cewar su Kwankwasiya sun yi wa ita APC?
Shi na
Wanda cin amana su Kwankwasiya suka yi wa?
Waccan yarjejeniya da su Kawu Sumaila suka je suka karɓo, ana zaton cewar a ciki daga ciki akwai, bisa zargi ana tunanin cewar gwamna zai koma cikin jam'iyyar APC. Yana daga cikin sharaɗin da suka karɓo, cewar idan aka bar musu gwamnati, tunda su APC sun haƙura da Gawuna, to amma daga ƙarshe shi Abba idan an bashi gwamna, to lalle lalle tsakanin wata 5 ko 6 zai declaring ya koma jam'iyyar APC. A bisa zargi haka ake tunanin cewar an karya musu wannan ka'idar. Sannan baya ga haka kuma akwai mutane da yawa wanda suka taimake mu wajen kafa gwamnatin nan ta NNPP a jihar Kano bayan ma federal gama, a ɗaiɗaikun mutane, ba wanda aka cika wa alkawarinsa. Babu manya da yara waɗanda har gwamnan da kansa yake ɗaukar lambar waya ya ba 'ya'yansu ko kuma ya ba su, ya ce su yi riƙa contacting, in ma ba su same shi ba ga ɗansa ya contacting da shi. Duk an neglecting ɗinsu, an wulaƙanta su. Saboda ga kuma babban misali, mu ma a matakin jihar Kano, wanda irin ruwa rana ne ba mu kai ba. Duk wanda ya sha wahala a jam'iyyar NNPP aka kafa gwamnati, ba lalle ne yanzu kaso 1 cikin 3 suna amfanin gwamnatin ba. Ai jina daga cikin cin amana. Saboda haka dole ne mutane su yadda. Yanzu currently kwanan nan zaɓen nan da aka yi, wani mutum yana cewa a taho INEC za a ƙwace musu zaɓe. Mutum ya koma platform ya ga irin amsoshin da mutane 'yan Kwankwasiya suka riƙa maida masa. Saboda haka wannan abubuwa ne, an ci amanar Kwankwaso, APC ta ci amanar Kwankwaso. Bai kamata a ce daga bakin irin su Buba Galadima ya kamata a riƙa jin wannan maganar ba.
To yanzu dai a ra'ayin kama da wannan dan ta'aliki da ka bayar, NNPP ɗin, ko in ce Kwankwasiya, ta sani wa jama'a kenan.
A ai kowa na daɗe ina faɗa, Kwankwasiya inda gaske suke yi, adawa suke yi, to yanzu da ba su da jam'iyya, ya kamata a ce a ji su a jam'iyyar haɗaka.
Zancen ba su da jam'iyyar nan Bai kamata a ce ana Wasu sun ce bai kamata a riƙa jin irin wannan lafazi daga bakin ka ba, tunda kai ma ana maka kallon dattijo ne a siyasance, kuma kana faɗin alƙalman da a zahirance ya kamata a ce sun zama gaskiya.
Tunda ba su da jam'iyya yanzu. Inda gaske ne 'yan Kwankwasiya.
Sai kuma aka zo aka yi zaɓen cike gurbi, kuma ba a ga wannan zahirin da kake faɗa cewa.
Kafin mu zo zaɓen cike gurbi, ina so in yi magana a ƙasa tukuna, domin wannan magana ta jihar Kano, kuma har gobe har jibi Kwankwasiya ba ta da jam'iyya.
Amma kafin mu zo wannan, ina son wani jan hankali. Ba ni da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da shugaba Tinubu, amma ba na jin daɗin abin da yawancinmu 'yan arewa ko kuma 'yan jihar Kano, kuma musamman 'yan Kwankwasiya ake yi. Yau ko kwana 5 ne ko 6 ne, da daddare na tashi wasu abubuwa na dare, na gama, na buɗe waya kurin sai na ga ana ta postin wai shugaban ƙasa kaza kaza, ana zaton ya mutu, har albishir suke wa juna, ka ji labari wani kaza, to Allah ya sa duka. Menene murna idan shugaban ƙasa Tinubu ya mutu? Me ya tare musu a rayuwar duniya? Me ya tare? Kuma murnar mutuwa murnar banza ce ai. Idan ta zo kanka kuma ya za ka yi? Saboda haka ni ina ganin maimakon mu ta yin wannan, mu jihar Kano ko kuma 'yan Kwankwasiya su ta yin wannan, gara su duba abin da yake gaban su. Ni yawanci su na gani. Yawanci su na gani suna ta yada wannan, ka ji labarin mutuwa, ka ji, Allah ya sa dai wannan ne. To me haka? Yau in shugaban ƙasa Tinubu ya faɗi ya mutu, me ribar ka? Kuma ba jam'iyyar mu za a ba ba, ba jam'iyyar ka za a ba ba, mataimakin sa ne zai hau.
To amma baka jin wannan yana da nasaba da zargin sun an Tinubun ya ci amanar su ɗin nan, shi yasa wata suke murna, amma wancan abu ya
To ai tun wannan ya yake Buba Galadima da ya ci an ci amana, sai ya kasa faɗar amanar da aka ci. Su kuma amanar mutum nawa suka ci su 'yan Kwankwasiya? Babu adadi. 'Yan kasuwa da suka zaɓe su, mafi yawancin ƙuri'ar mu ta 'yan Kwankwasiya, 'yan kasuwa sun taimaka mana. Akwai yaron da na sani, billahi lazi la ilaha illa, ya kashe mana kuɗi ya kai miliyan 200 da wani abu, amma yana cikin waɗanda aka ɗanɗana wa aya, aka gasa wa aya bayan an rushe masa rumfuna a filin Idi, sai da aka bi shi na Badala ma hanyar biyu kenan ma aka rushe masa guri. Sun ɓata wa 'yan kasuwa. Akwai cin amanar ta wuce mutumin da ya taimake ka, kai baka taimake shi ba, kuma ka kawo masa ƙarshen harkarsa ta neman abinci? Akwai cin amanar da ta wuce abin da ni ne wa Kwankwasiya? Ina harkata ta sai da magani, aka rufe mun shaguna na a mai ƙarami, a jam'iyyar, a gwamnatin da mu muka yi yaƙi a kafata. Akwai cin amana da ya wuce wannan? Ko ba a nema mun abin da zan nemi sile 5 ba? Akwai cin amana da ya wuce sarakan da Ganduje ya naɗa a duk mutanen yankunan Rano, wane ne, Gaya, Ƙaraye da ina ne, suna murna, da Bici, suna murna, duk ku zo ku rushe wannan masarauta? Akwai cin amana da ya wuce wannan? To saboda haka Buba Galadima shi ya faɗi cin amana ɗaya. Ba kare APC nake ba, kuma ni ba wakilin APC ba ne, amma ina so in nuna masa cewa shi kaɗai yanzu ya rage wa Kwankwasa ba.
Shi Buba Galadima?
Yi, ƙwarai kwa. Ba duk inda Kwankwasa zai je, su waye ne a ga waɗanda kake gani suna ta kumbura ƙirjin nan? Su ne dai. Duk inda zai je su ne. Sai Buba Galadima wata rana in an yi sa'a ya sa an ɗauko shi. Shi kaɗai ne fa suke bin sa. Waɗanda suke tare da shi tun wancan lokacin duk gabaki ɗaya ba wani prominent mutane, duk sun zare sun tafi, sai Buba Galadima shi kaɗai. Saboda haka ina jajanta masa.
Ya gamsu da jagorancinsa ne cewar jajirtacce ne wata?
To in ya gamsu da jagorancinsa, ya kamata a ce a jiharsa ta Yobe NNPP ce take mulki. A ƙaramar hukumarsa da inda ya fito ya kamata a ce NPP ce a can. Amma NPP ko ƙuri'a 100 ko ƙuri'a 50,000 ba samu a Yobe ba. Me yasa shi kaɗai ne iya da mutanen yankinsa ba su yadda ba? Mu kuma za mu faɗa ba da alfahari ba, tun da muke ra'ayin Kwankwasiya, Kwankwasiya ba ta faɗuwa a akwatunan da muke zaɓe ba, har kuma hazal yau ɗinnan da muka fita daga jam'iyya. To saboda haka mu muna gaya Buba Galadima ya daina cewa wai an ci amana Kwankwasiya, ya kawo mana cin amanar da aka yi. Hasali ma su yan APC ne suke bin Kwankwasiya bashi, domin sun bata gwamna da sharaɗin za a koma jam'iyyar su, ba a koma ba a bisa zargi. Don haka wannan magana kuma da nake yi ta
ƙarshe da nake me yasa a baya ba a riƙa jiyo ka cikin waɗanda suke gaskata cewa eh lallai ba cin zaɓen kuka yi ba, wani ɗan tsari ne na yarjejeniya kawai aka baku gwamnati?
Baka gane ba. Har yanzu ina da yaƙinin cewar Abba ya fi Ganduje, an Nasiru Gawuna ƙuri'a. Ka gane? Amma shi cin zaɓe, ana cin zaɓe ta sahihiyar hanya, ana kuma cin zaɓe ta gurɓatacciyar hanya. Za ka yi da ni a 2019 ai Ganduje bai ci zaɓe ba. Mu muka ci zaɓe a 2019, amma kaga da yake Ganduje yana kan gwamna, ya amfani da gwamna, kuma shugaban ƙasa na wannan lokaci, Allah ya ji kansa, Janar Muhammadu Buhari, ana zargi ya shiga cikin harkar, ya taimaka masa ya koma aka inconclusive, wanda inconclusive ɗin nan a local government ɗinmu ma an yi a gama. Kuma na je kasuwar Murtala da ni aka inconclusive. Shi yasa nake tsananin jin zafin cin amanar mu da Kwankwasiya ta yi. Tun a 19 fa muke da mu ake inconclusive. Na je mazaɓar kasuwar Murtala ma da ni aka yi. So wannan lokaci ai Abba ne ya ci zaɓen ma 2019, amma kaga da Allah bai kaddara ba, ba zai samu gwamnatin ba, sai aka yi wani juyi, Gandujan ya sake koma da wannan kalmar ta inconclusive. Saboda haka zaka iya cin zaɓe ta hanyoyi biyu, ko ta daddada, ko ta kyakkyawar hanya, ko kuma ta mummunar hanya. To Allah ne ya taimake mu yanzu Abba ya ci zaɓen sa. An so a ƙwace, da an ƙwace irin wancan za a yi.
Domin shi jarumin da ya je ya kare mana zaɓe, Baffa Bichi, ai sun masa ta yin maƙudan kuɗaɗe. Da tun ya yadda a lokacin ma, ai ba za a fita daga INEC ba, za a yi declare inconclusive. To Allah ne ya taimake mu, Baffa Bichi yana nan jarumi ne ya ƙi karɓar wannan tayin. Amma da tun tuna inconclusive za a yi, to da tun a lokacin mun rasa gwamnati. Duk yawan ƙuri'arka, za ka iya samun gwamnati da yawan ƙuri'a, za ka iya samun gwamnati kuma ta hanyar magudi. To don haka wannan Abba da ya ci zaɓe a 19 ma shi ya ci, amma da Allah bai kaddara zai gwamnatin ba, kaga sai a Ganduje ya koma ta hanyar magudi. To yanzu ma kuma Abban ne ya ci zaɓe, da Allah bai kaddara ba, ta hanyar magudin za a ba Gawuna. Wannan shine magana da nake ga maka, shine kuma zahirin magana. Wanda duk bai gaya maka wannan ba, bai faɗa maka gaskiya ba.
To amma mu kalli wancan batu da kake maganar cewar masu haɗaka duk wanda bai shiga cikinsa ba, ba da gaske yake yi ƙasar ce a gabansu ba. Sai ya kasance tun bayan rasuwar marigayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari, yanzu fa tunanin ma da ake a arewa ba wanda zai riƙe kambun farin jini da ɗan dangwale irin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ma'ana shine halifan Buhari.
In jiwa?
Wasu daga cikin 'yan siyasa da yawa haka.
Ba gaskiya bane. To ta wace hanyoyi, waɗanne alƙalma yake da shi zai nuna haka? Babu.
Kwankwason mai
Ai Buhari tun lokacin da yake gwamnatin mulkin soja a 1983 ya zo, Disamba 1983. Ina dan aji uku a sakandare Buhari ya zo, saboda haka ba yaro bane ni a lokacin ma. Domin ina aji uku a sakandare Buhari ya zo 1983, aka kore shi 1985, shekararsa 2 ba 'yan watanni. To tun a wannan lokacin yara da suka taso da kuma 'ya'yan yara da aka haifa ake ba su labarin yadda Buhari ya amfani da gwamnatin soja ya karya masu hali. Wannan dalilin ya sa matsakaita da kuma yara waɗanda bayan ya sauka aka haife su ake ta ba su labarin Buhari mai gaskiya ne, saboda ya yi amfani da war against indiscipline, ya yi amfani da abubuwa da yawa wanda ya kakkarya masu kuɗi, ya shigo da tsare-tsare na karya attajirai domin jin daɗin mutanen ƙanana, domin ta haɓaka tattalin arziki ya dawo a harkokin gwamnati, ga tunaninsa kenan a wannan lokacin. To wannan ya gada masa farin jini gurin mutane. Saboda haka Buhari dama already ya taso da farin jininsa tun kafin ya shiga siyasa. Ba na mantawa murigayi Alhaji Musa Musawa su ne suka jawo Buhari ya shigo siyasa ai. Saboda wancan farin jinin da suka tabbatar Buhari yana da shi a ɓoye. Sannan da Sani Abacha, Allah ya ji kansa, ya taimake shi ya bashi PTF. Yawanci mutane suka ga irin abun alheran da PTF suka yi. Shi wannan credit din sai ya hau kan Buhari, ba kan credit din ba kan Abacha ba. Abacha ne fa shugaban ƙasa, amma da ya bashi wannan PTF ɗin, da ya zo yana ayyuka na jin kan mutane da raya ƙasa, wannan credit din kuma sai ya koma kan Buhari, ya riƙa ƙara masa farin jini. Waɗanda ban san lokacin da ya mulkin soja ba a 1983 zuwa 85, to sun tsinci lokacin da yake chairman na PTF akwai aikace-aikace na alkhairi da wannan ya nuna wa mutane cewar Buhari mutum ne na kirki. Duk inda ya daɗe yana yi, in Allah da inda ya ka bashi dama, zai kwatanta san ƙasa da kishin al'umma.
Ita Kwankwasiya ba ta
Wannan ya gadan masa ina nuna maka asalin farin jinin Buhari. Shi mai girma Kwankwaso a ina yi irin waɗannan abubuwa?
Kwankwasiya yanzu ba ta da tambarin ayyuka irin waɗannan na ci gaba tun talatalan da kuke.
Shi fa Buhari duk abin da yake yi ba wani returns, dan ƙasa yake, domin al'umma. Ko minista ya baka, zai baka amana ne. Idan ka je ya saka maka ragama da wuka da nama. Matsalarsa kenan rashin waiwaye, domin shi a tunaninsa kai ne shugaban gurin, kai ya bawa amana. Saboda haka Allah in ya tashi tambaya ma, kai zai tambaya, domin shi shugaban kai ya danka wa amana. Ai a hirar da aka rishi aka yi faɗa. Saboda haka wannan ya bawa mutane dama.
Amma me kamar ya ba
Ya gaji, shi baya tunanin in an ba da aiki a bada wani abu.
To shi
Saboda haka har ya gama mulkinsa, Buhari a gidan ƙasa yake a Daura. Ni wannan jana'izar da aka yi ta Janar Buhari, da ni aka yi a gidansa a Daura, Allah ya gafarta masa, da ni aka yi jana'izarsa. Saboda haka na ga menene gidansa na Daura, na gani. A shugaban ƙasa da kai na soja, kai minista na petroleum, ka zo ka riƙe PTF, ka zo kai shugaba na farar hula shekara 8. Na shiga gidansa na gani inda aka binne shi. Ba za ka taɓa haɗawa da gida na wani zaɓaɓɓen ciyaman ba ma a Kano. Saboda haka mutum ne mai track record na cewar baya son kansa, sannan duk abin da ibayar kuma baya tunanin me za a dawo masa da shi.
To shi Madugun fa?
A Kwankwasiya ai iya kuɗinka iya bikinka. Alhaji, ai Kwankwasiya, ka koma tarihin abin da Ali Madaki ya faɗa kafin ni na faɗa, ka koma abin da Ɗangwani ya faɗa kafin ni a ji daga bakina, a koma abin da Aminu Dabo suka yi, a koma irin su Bello Ɗanbatta, a koma irin su Aƙilu Indabawa, a koma ga 'yan Kwankwasiya nan iri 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 iri, a tambaye su a ji ya Kwankwasiya take. Ali Madaki nan a nan Kano ya faɗa, ya ce iya girman ka iya shagalinka, iya aljihunka iya girman ka.
Kwankwasiya. Sannan kuma Ai ko a kai rabu da wannan aƙidar.
Au, ba aƙida ba ce?
Aƙida ga wanda ga makaho kenan. Ai aƙida ga makaho.
Kai ma a makahon kake tallata aƙidar?
Ai na warke. Na warke ƙwarai da gaske. Kuma ni na gaya maka tun a wancan firar da muka yi. Ni ai ba wanda zai kalli kwa ido na ya ce da ni makaho, sai dai mu masa kara.
Eh, amma a baya dai ai ka makance din.
Ba makancewa ne ba. Ina sane.
Au, kana sane?
Ina sane.
Saboda tsari mai kyau ka dinga
Saboda a tsarin ta yana da kyau, na gaya maka. Babbar matsalar shine ba a kula da nagartan mutum. Ba a kula kuma da gudunmuwar da mutum ya bayar a Kwankwasiya. Sannan kuma ba a saka alheri da alheri a Kwankwasiya. Sannan kuma idan yaƙi ya zo, za a saki kowa ije yi. Amma idan ganima ta samu kuma, a nan 'yan mowa da 'yan bora suke. Wannan Kwankwasiya kenan. Sannan akwai Kwankwasiya kuma, babban illar Kwankwasiya shine akwai waɗanda Kwankwaso yake so, akwai kuma waɗanda su suke son Kwankwaso. Wannan illar Kwankwasiya babba kenan, wata kowace illa. Duk gudunmuwar da zaka bayar Kwankwasiya, inda Kwankwaso baya son ka, iska kake, bai ma san kana yi ba. Idan kuma Kwankwaso yana son ka, kana zaune a inuwa za a kira. Yara nawa aka kira daga London da aka ba su kwamishinoni?
Yanzu mutum mu koma kan batun dai wannan farin jini da ake tunanin zai gaji.
Ba shi da wani farin jini da zai gaji Buhari.
Yanzu abubuwa da yi a ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya na tallafar talakawa ɗinnan da mayar da 'ya'yan da waɗansu ba 'ya'yan kowa ba su zama kowa, a kai su ƙasashen waje su yi zama wasu
Da Allah tsaya iya nan. Abin da nake gaya maka mantawa kai. Na gaya maka duk abin da za a yi, wannan policy ne mai kyau. To amma shi ita Kwankwasiya, waɗanda suka yi wannan policy din sun fi abin da suka aika talakawan amfana. Saɓani da Buhari kenan. Shi ko Buhari duk abin da zai yi baya daga cikin waya amfanar tsarin ya amfanar da shi. Ka fahimta?
Eh, amma Warware wannan abin, me kake nufi cewar ayo ai misali muka kawo wanda ya shafi abin da talakawa suke jinjina wa Kwankwasiya akai cewar lallai
Shi ne farin jinin da Buhari ya samu. To tsaya ka ji abin da ake zargi, ga yara masu zargi suna faɗa, ko ɗaliban nan da ake fitarwa waje, ai project ne kawai. Idan an ce za a fidda miliyan 500 ko miliyan 1000, to yawanci waɗanda suka kawo wannan program ɗin su za su ɗebe fiye da rabin kuɗin a bisa zargi. Saboda haka kun gani ne an bayar da hannun dama amma an karɓe da hannun hagu. Haka duk wasu abubuwa suke faruwa a jihar Kano.
Ƙarƙashin tsarin kuma.
Duk wani tsari da ake nan wasu haka ne kawai, sai dai in baka gane ba. In wata lucrative kwangila ce, ba ma za ku san wa haka ba.
To amma wasu suna cewa ko da Gara dai su tunda suna ma dan yi wa al'ummar kuma talakawan suna amfani.
Ba ma za ku san wa haka ba. Kamar gara kamar ya harkin mutanen akwai gara dama
tsaya tsaya, akwai waɗanda ake zargin su sacewa kawai
dama akwai dama akwai gara a cin haramun.
A'a, amma ma'ana abin da al'umma suke faɗa da bakin kirin gara baki baki.
A ba wani, ai ba wani baki kirin, ba wani baki baki, kawai fari ne da baki. In ba fari bane ba kai baki ne kawai, ba wani baki.
Amma da shugaban da idan ya zo shi kwashe kawai zai yi gaba ɗaya ya sa a jakarsa, da wanda kuma zai kwasa ya raba biyu ya dan baku rabi din ya amfanar da ku da rabi shi ya kwashi rabi.
Wannan zargi ne. Wanda ya samu shi a gurinsa wancan yafi. Ai duk abubuwa wanda ya samu ne yake faɗar wannan.
To baka jin yanzu suna ci gaba da kallon sa a matsayin lallai jagora ne kuma zai iya riƙe kambun ba?
Amma mu yanzu Wanda abin da nake gaya ma, wanda ba su sani bane, wanda ba su shiga tsarin ba kuma ba su san shi bane. Amma ni yadda nake gaya maka, duk mutumin da yake son ƙasa kuma yake son talakawan Najeriya kuma yake son ci gaba, yake son a yi wani abu wanda ake zargin APC ba daidai take yi ba, ya kamata a gan shi a gurin sa Atiku. Atiku shine na biyu, Peter Obi shine na uku. A wannan zaɓen da aka gara, sun haƙura jam'iyyunsu, sun ce su ƙasa ce a gabansu, saboda haka kowaye ma ya zo a zo dai a yi tsarin.
To ai da yawa akwai yan
Idan ba mu ga wanda suke a cikin wancan tsarin Na?
gayya ai. Akwai da yawa yan Kwankwasiya da suke ganin jagoran nasu shi kadai gayya zai iya.
Atiku kusan miliyan 7 fa ya samu a zaɓen da ya wuce. Peter Obi fa miliyan 6 da wani abu ya samu. Shi kuma miliyan 1 ne da ɗan kaɗan. Ya za ka haɗa miliyan 6 da miliyan 7? In ka haɗa su miliyan 13, sai sun kada Tinubu fa a wannan lokacin. Ya za ka haɗa da mutum miliyan 1?
Ai suna cewa ma kuɗi aka yi wa Kwankwason ya zama ƙuri'un nasa sun.
Wai yanzu ni ya kamata mutum ya gaya min magudi aka Kwankwaso, wanda ni na tafi da ni aka je aka yi kamfen ɗin Kwankwaso a Adamawa, da ni aka karɓo zaɓen Kwankwaso a Adamawa. Ba mu zauna fa a jihar mu ba, zaɓen Kwankwaso ma a Adamawa na yi, kuma zuwa na huɗu Adamawa. Ni za a gaya Kwankwaso magudi ya kai mar mataimakin sa fa da ya ɗauka wannan waye Idahosa a Edo State fa ƙuri'a 3,000 ya samu. Akwati na ma ya fi na mataimakin sa fa. A mazaɓata a ƙuri'ar da muka samu ta fi ta mataimakin sa a state ɗinsa, Edo State. Kawai an ɗauki ɗan abin nan kawai ana haska kawai. Kaga mu ci gaba da abin da muke. In mutum da gaske yake yi, kawai ka zaɓi hanya ta gaske, ko kuma mutum ya ci gaba da kwangilarsa kawai.
To yanzu masu kiraye kirayen ya zama shugaban ƙasa ɗin, kana nufin ba su da wani tudun dafawa ta fuskar lallai nan gaba zai iya zama?
A su ma sun daina kira ya zama shugaban ƙasa ba. Ta ina Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa?
Au.
Allah ne da yake bayarwa, ba ni ba. Amma bai ɗauko hanyar zama shugaban ƙasa ba. Bai ɗauko. Da muke taɓurari sai Kwankwaso shugaban ƙasa, ba mu san waɗansu abubuwa ba ne, yanzu mun sani. Babu yadda ai bai ma ɗauko hanyar zama shugaban ƙasa ba. Mutumin da ya ce shi ba zai taɓa bin adawa ba, ba zai taɓa yin adawa ba a ƙasa, shi ba zai taɓa zama ɗan opposition ba.
Au, ya faɗa haka?
A waɗanda suke firar shi sun ji a bisa zargi. Akwai maganganu da yawa masu magana da shi suna faɗa. Mutumin da ba zai shi bai shirya ya shiga cikin yan adawa ba, saboda shi ba zai iya zama opposition ba, zai iya tafiya opposition ba.
Amma yanzu Honorable Yankaba, ana ganin fa a kwanakin nan ma ya nuna zakakuri ne shi ta fuskar kalubalantar gwamnati kan yadda ake fifita kudu da arewa.
kuma opposition din da kaga
Ya faɗi yadda gwamnati take ɗiban kuɗaɗe da yawa take dankarewa a Lagos.
Yara ma yan social media sun ɗago wannan bugen.
Kamar ya?
Ai sun gyaran hanya ne.
Au, lafazin da Kwankwason ya Me yasa ya zama gyaran hanya?
Gyaran hanya ce. A gyaran hanya ce da Allah. Saboda kwangila. Ai ba wannan aka, ai ba magana ake so ba, aiki ake so. In da gaske ne kawai fita ka shiga cikin yan adawa can tari in kai dole ne
Yan adawa can ana ganin su ma duk taron tsintsiya ne ba shara, kawai yan buƙata ne waɗanda ba su
Mutumin da ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasa da wanda ya zo na uku shine tsintsiya ba shara? Sai wanda yake da miliyan 1 shine mai tsintsiya mai shara? Haba da Allah, yawan mutane fa su ne kasuwa. Atiku miliyan 7 ba kaɗan, Peter Obi miliyan 6 da wani abu, kuma su ne taron tsintsiya ba shara.
Amma ai kai da Honorable Yankaba cewar Atiku shi ma damarsa ta samun yawan waɗannan ƙuri'un gwamnonin PDP ne.
Mai miliyan 1 shine
Kuma yanzu duk baya da su. Ya zo ya haɗe da 'yan haɗaka, ya kai na ganin zai ƙara samun irin wannan damar.
Sosai ma kuwa, ai isu kansu PDP ba yanzu akwai zargi a kanta ba? Ai akwai zargi a kanta. Kuma ai mutane ne masu ƙuri'a, ai mutane masu ƙuri'a. Gwamna zai maka tilas ne? Yanzu abin da ya faru a Kano, an yi wa mutane tilas? Ai ba yi wa mutane tilas ba. Kuma gwamnatin jihar Kano fara gani ta yi. Saboda haka a zaɓen shugaban ƙasa ma in ya zo, abin da mutane suke zaton, in Allah ya yarda, in Allah ya kaddara zai kuɓutar da ƙasar mu, sai kaga waɗannan 'yan adawa, 'yan haɗaka, Allah ya ba su nasara. Idan kuma Allah ya kaddara za mu ci gaba da zama a haka, to muna fatan Allah ya gyara mana Tinubun, Allah ya karkato da shi, ya dawo zuciyarsa da hankalinsa ya zama na gyaran ƙasa, domin Allah shi ke yin komai.
Yanzu to tunda Injiniya Buba Galadima ya ce babu ma zancen Kwankwaso ya haɗe da Tinubu. Kuma ga jagororin haɗaka, kana maganar idan har bai shiga cikin su ba, ba da gaske yake yi ba. Yanzu ina kake tunanin makomar?
A ya tabbata zargin, to Buba Galadima ya daɗa haskawa mutane zargin da al'umma suke musu cewa su dama yan kwangila ne kenan.
Kwangila wai wace iri, bayan ya ce babu zancen haɗewa da APC?
Shi ne ai kwangila kenan. Shi in yi magana kuma wasu mutanen ba su da tunanin da za su yi wata.
Ha, to me kake nufi da kwangila?
Ba za su shiga haɗaka ba, za su yi wa Tinubu aiki kamar yadda suka yi masa a baya, zargin da mutane suke kenan. In dai da gaske ne so kake a kori Tinubu, shiga haɗaka. Amma ka ce ba za ka shiga APC ba, kuma NNPP mun kore ka daga ciki, sannan can kuma ka ce ba za ka shiga haɗaka ba, to me kake jira? Ciniki ya faɗa. Ai zargi zargi kenan. Kuma ba za ka hana mutane kowa ya faɗi nasa ra'ayin ba, tunda kowa is entitled to his own opinion. Kowa yana damar da zai faɗi ra'ayinsa. Shi ya faɗi nasa ra'ayin, ba za su shiga APC ba, kuma ba su shiga haɗaka ba. Sannan kuma ya kwana da sanin cewar an kore su daga NNPP. To me suke jira? Kwangila. Kuma dama wannan tunanin yana nan a zukatan mutane.
To ko da ko wannan
cewar su dama 'yan kwangila ne su Buba Galadima.
Ko da ko wannan tunani naku ya tabbata gaskiya, ina ka ajiye tunanin kuma da ake yi a gefe guda cewar lallai fa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da makafin mabiya ɗumbi waɗanda duk inda ya nuna a haka ɗin suke haƙura su bi shi, baka jin zai iya yin tasirin da za
A wallahi sun fara warkewa tun daga zaɓen Bagwai da Shanono da Kunci da Gara da Tsanya. Wallahi ya tabbatar mutane sun fara warke.
Su makafin?
Makafin ne fa aka ce su taho INEC suka riƙa kudinduma zagi. Makafin. Mutum yanzu ya koma Facebook din ya ga wannan kiran da aka yi. Wani ma cewa yake a mu fito, ku kuna kwance da matanku da 'ya'yanku a gida, mu kuma ku ce mu fito. Ha ba ai kun yana man me da aka yi da muka fito din, balantana yanzu. Makafi sun fara warkewa da yawa. Kuma tukuna ma ai na gaya maka ba abin da yake tabbata sai adalci. Duk da farar da kake wa mutane da wani zare-zaren ido da kake, duk zai zo ƙarshe. Mutane kowa zai ga ai al'aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Ba fa wanda ka halitta, ba kuma wanda ka haifa. Mutane suna taruwa a yi karo karo, a ɗauki ɗaki a ɗora, kuma yanzu a zo shan inuwar ɗakin ka kori kowa, sai kana zazzare da sai wanda ka ga dama. Wa zai ci gaba da binka? Makafin ma sun fara warkewa, kuma Allah ya kai mu 2027 ka gani.
Amma fa ana ganin yanzu wannan abin da ya faru ya ƙara gwada cewar Kano da me ita.
To mu dawo magana kanan kenan ko?
Eh, ai tunda shi ka kawo misali cewar a ma 2020.
To waye mai ita a Kana?
Tunda ka ce Kano da
Sun ce Kwankwaso shi ne mai Kano.
To a
Kuma kai ma ka yadda yana da ƙuri'a sama da miliyan 1 a kanan nan.
A'a, to ai shugaban ƙasa yi.
Eh, to kuma har yanzu ga
To ƙuri'ar, a tsaya ka ji. Ƙuri'ar da ya samu, ai Abba da ya zama gwamna ai ya fi shi ƙuri'a. Sannan kuma Gawuna da ba takarar shugaban ƙasa ya tsaya ba ya samu ƙuri'a 860,000 da wani abu. Ya za ka iya wannan shi kuma analysis ɗin? Ai Kano in haka ne ba za kuma Tinubu ya samu ƙuri'a 517,000. Idan ka haɗa da ta Gawuna 800,000 da wani abu, ai sun mafintin kau. To saboda haka Kano a ce wai ta Kwankwaso ce ko kuma ta waye, a har yanzu lokaci bai ba. Makafi Allah ya taimake mu yanzu wasu glaucoma ce dama, wasu kuma kawai abin da suke buƙata dan gilas. A wato kuma yanzu Allah ya taimake mu wasu sun fara, wani ma dan kaɗan zaka bashi. Gashi nan su ciyamomi na lokacin suna ta kaiwa, ana ta aikin yana, ana yane wa mutane makafin idanuwa. Bari za ka ga abin da zai faru. Ai jihar Kano babu wanda zai zo ya buga mana ƙirji ya ce shi yake da jihar Kano, sai Allah ya kai mu lokacin zaɓen za mu gani. Saboda me? Abin da ake zato wannan gwamnatin ta ceton al'umma ce, sai ta zama ta family and friends ce. Abin da ake zato wannan gwamnatin za ta fito ta taimaki kowa kuma za ta yi abin da ya kamata, irin aikace-aikacen da ake yi a waccan gwamnati ta baya wadda muka je muka yi campaign muka ce ba daidai Ganduje yake ba, mun yi zato za a samu canji a wannan gwamnatin, sai zama ana yin worse than abin da Ganduje yake.
Honorable Musa Nuhu Yankaba, kar wani ya ce kamar wannan tabarmar kunya kuke nadewa ko kuma zafin ba ku samu madogara ba, kuna ta hankoro a baya da cewar ku ne masu jam'iyya, Kwankwasiya ba su da jam'iyya, kuma sai yanzu gashi su ne a ballot paper. Anya ba za a ce wannan kamar shure-shure kake yi ba zai hana mutuwar
A'a, to ai A'a, to ai ni abin da nake fahimta, ai mu NNPP ai mu ba mu shiga zaɓe ba. Ai mu NNPP kwando ne da kayan marmari. Wancan kwa littafi INEC ta sa. Su ko masu littafi Kwankwasiya ce. Kwankwasiya kuma ka yadda na yadda kotu ta yi hukunci ba su suke da jam'iyya ba.
Me yasa in haka ne za su fito a ballot paper?
To ba mu sai ai ka sani ka gane Kwankwasiya suna da gwamnati. Mu kuma NNPP mai kayan marmari a Kano mu daban muke, a tsaye muke. Gwamnati ta ki tafiya da mu. To gwamnati tana tare da 'yan Kwankwasiya wanda suka gyara wannan ballot paper din, kuma sun bi matakan da ya kamata su bi su shigar a INEC. To wannan abin muka kalubalanta a kotu, kuma kotu ta yi hukunci ta ce ta dawo mana da jam'iyyar mu. Kwando da kayan marmari shine alama da aka yi gwamna zaɓen gwamna a jihohin can na kabilu, ai kwando da kayan marmari ne, kowa kuma ya gani. Saboda haka wannan da aka yi a Kano influence ne na gwamnati, kuma muna tabbatar da mutane cewa su gane wannan zaɓen da aka yi Wannan ya ka ji, Wannan zaɓe da aka yi ai ba shi da bambanci da zaɓen ƙananan hukumomi.
Influence na gwamnati da kake faɗa sai ya je har ita INEC din?
Cike gurbi ne, cike gurbi ne, ba sabon zaɓe aka yi ba.
Amma Aka ce bai da bambanci da zaɓen Bayan INEC ce take yi, ba KANSIEC ba.
Ba da zaɓen ƙananan hukumomi. A hab tuwon kaman ka za a yi. Ai wannan Allah ya taimaka ma Gari da Tsanyawa, Allah ya taimake su, wato federal government ta shiga cikin harkar, kuma already su 'yan Kwankwasiyar ba su yi abin da ya kamata ba. A Gari da Tsanyawa 'yan Kwankwasiyar su suka daba wa kansu wuka, ba su yi abin da ya kamata ba. Da akwatunan guda 10 duk suka je suka rurguza overvoting akai. Abinda wannan katin tantancewa ya bayar daban, akwai akwatin da 104 ne akwatunan da aka tantance, amma aka samu ƙuri'a 900 a cikinsa. So duk akwatunan kuma guda 10 da haka suka zabga ƙuri'a. To kaga ba su yi abin da ya kamata ba, wanda ƙuri'ar da aka ba su tazara fa 3,400 ce da wani abu, kuma akwatunan akalla akwai ƙuri'a 5,000 a ciki. At least ko ƙuri'a 3,000 suka samu da 200, kaga za su iya biyan wancan kuma su ɗora 200 a
Amma wannan lissafin ma mai kawo shi idan har kana maganar cewar tabbas ba su da jam'iyya? Kaga kenan kujerar da suka samu ma za ta iya dawo.
Ba su a wannan Ka gane, wannan arrangement ne nasu da su da INEC. Abin da dai nake so in gaya mutane shine shi kansa wannan zaɓen da aka yi na Kunci da Tsanyawa, ai time ɗinsa ya wuce, domin inconclusive tun 2023 aka yi shi, wanda kuma dokar zaɓe cewa ta duk inda aka samu inconclusive ko kuma wani ya mutu ko wani dalili yasa aka samu vacancy, to a shirya zaɓe a cikin wata 3. Amma wannan kujerar ta Kunci da Tsanyawa fa shekara ta 2 da wani abu, shekara ta 3 ma, tunda 2023 aka yi zaɓen. Amma sai yanzu aka yi zaɓen, sai yanzu aka yi completing ɗinsa. So kaga INEC, duk abin da aka aiko INEC sai ta jira lokaci. Don haka wannan hukunci namu na cewar jam'iyyar NNPP tamu ce mai kayan mai kwando, a an yi hukuncin har su ma yan Kwankwasiya makamanta ba sun yi appeal. In ba su yarda da hukunci ba, me yasa za su yi appeal? To an turo wa INEC lokacin da za su yi implementing din ne watakila bai yi ba.
Amma a jira,
Amma yanzu gashi ka ce akwai arrangement tsakanin INEC.
To ai gwamnati ce, a ai zargi bisa
To idan dole ne akwai wannan, kaga kenan an sana kenan ta kisa.
dole ne Dole ne a bisa zargi kai wannan. In babu arrangement, me yasa a zaɓen gwamna da aka yi a kudu aka sa mai kwando da kayan marmari, amma me yasa a Kano kuma aka sa mai littafi?
To kenan kenan nan gaba da
To shi yasa nake gaya maka A sosai, akwai kura da yawa fa, akwai kura da yawa a wannan zaɓukan ma da ake, saboda ina tabbatar maka kuma ina daɗa sanar da kai har gobe, in dai za a yi jam'iyyar NNPP a Kano, mu ne shugabanninta, kwando da kayan marmari. Waɗancan masu littafi 'yan ƙungiya ne, kuma shugabansu ma ya faɗa, ya ce Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. To saboda haka duk wani arrangement da za su yi, akwai lokacin da zai zo ƙarshen tika tiki tik. Allah ya kai mu daga nan zuwa 2026, sabuwar shekara, zuwa shekara ta 2027 da za a kaɗa kujen zaɓe, za ka ga da wace jam'iyya za su shiga zaɓe. Komai yana jiran lokaci. Kamar yadda na gaya ma, wannan zaɓen na Gari da Tsanyawa fa sai da aka shekara 2, yanzu a ta uku aka yi. Abinda doka ce a yi wata 3. To wancan na mun hukunci ma a waccan shekarar, kuma watan ƙarshe November aka yanke hukunci. Don haka INEC abin bai serving ɗinsu ba, ko kuma suna jan kafa saboda wasu dalilansu. Amma na tabbatar dole ne za su yi amfani da wannan hukuncin da kotu ta bayar, domin dama kotu ita tafi kowa ƙarfin kowa.
To idan yau za a ce hukunci ya tabbata ba jam'iyyar ba ce NNPP din mai littafi da aka yi zaɓe da ita, kenan ina makomar zaɓen da aka yi da 'yan takarar da suke magana?
Mu za ba a jam'iyyar NNPP aka zaɓa.
Bayan kai da kanka ka ce ku ba ku da 'yan takara.
A tsaya ka ji, ai jam'iyyar NNPP aka ba ƙuri'a. Jam'iyyar NNPP kuma mu za mu kawo candidate, mu ba da ɗan takara kuma a bashi kujera, domin mutanen wannan yankuna A'a, ai jam'iyya aka zaɓa.
Ba tare da shi aka zaɓa din ba.
Su kuma ba jam'iyya ba ce. Yanzu da za mu je kotu ko ta karɓi kujera ta da bamu, to mu za mu ba da ɗan wanda za a ba kujera, saboda jam'iyyar mu aka zaɓa, ba Kwankwasiya ba.
Ba cewa za a yi a sake sabon zaɓe?
To in ma an ce a sake sabon zaɓe dai, ba Kwankwasiya ce za ta bayar ba, mu ne za mu bayar. Ka fahimce ni? That is the logic. Amma komai a jira.
To kenan dai su kansu da waɗanda suka hau a doron Kwankwasiyar nan kenan a wucin gadi za su yi wannan.
A wucin gadi za su yi mana, ai wucin gadi ce. Har ya danganta lokacin. Yanzu idan waɗanda suke da aka yi zaɓen da su tare, in sai ga za su iya shiga da ƙara cewar su ba da jam'iyyar NNPP suka yi takara ba. Jam'iyyar NPP doka ta ce mai kwando ce da littafi, amma zuwan sa mai kwando da kayan marmari, amma zuwan sa musu mai littafi. Saboda haka suna son kotu interpreting wannan hukunci da judgment da aka bayar, me yasa ba ya amfani da shi ba? As a result of ba a yi amfani da wannan sakamako ba, suna so kotu ta soke zaɓen kuma ta ba su. To duk akwai irin wannan logic, akwai irin wannan kurar. Shi sa nake so in gaya maka cewar akwai dalilan da yasa suka yi, amma ko ma wani dalili ne, lokaci zai yi da za su gane abin da muke faɗa gaskiya ne, ba su da jam'iyya. Sannan kuma gwamnatin jihar Kano ba su ɗauko hanyar maimaitawa ba. Ina jajantawa gwamnatin jihar Kano.
Kamar ya?
Kuma ina jajantawa wato zaɓaɓɓu na jihar Kano da aka zaɓa, saboda ana Ina jajanta masa.
Wai gwamna Abba Kabiru Yusuf?
Eh, babu shakka ina jajanta masa. Ana menene, ana kukan targaɗe kuma aka tarar da karaya. Kullum kokawar da muke ta yi shine a san yadda za a taimaki rayuwar 'ya'yan jihar Kano, su daina aikata daddaba, su daina aikata kwacen waya, su daina tafiya da makami suna illata junan, suna illata kansu. Amma kowa ya ga abin da ya faru a zaɓen nan na ƙananan hukumomi, a na cike guraben nan da aka yi. Yanzu da su Abdullahi Abbas su ma sun fita da matasa, da ya kenan? Ai kaga wannan ba ɗauko hanya ta daƙile abin ba.
Masu makaman da aka gani duk 'yan Kwankwasiya ne?
To ai su 'yan APC ma ba su je ba. Ni da wanda ya zauna a akwati yake game cewa wallahi babu mutanen APC ko kaɗan, ko guda ɗaya. Kuma zan yarda da wannan, domin su ma APC da suka yi a gama, ai ba su bar mu NNPP mun je gurin ba. Mu da muka je gurin ma, da aka kai mu kasuwar Murtala, da kafan muka kai ai a 2019 ɗin da muka je inconclusive. Saboda haka ai kamar da na gaya maka ne, zaɓen inconclusive, cike gurbi, kamar na local government ne. Saboda haka ni dai abin da nake faɗa shine ina jajantawa gwamna, ina jajantawa gwamnati.
Amma me yasa za a jajanta?
Ba da gaske ake ba wajen shiryar da matasanmu, ba da gaske ake ba wajen haɓaka tunani na 'yan jihar Kano, ba da gaske ake yi ba wajen ciyar da jihar Kano gaba. Gwamnati ce ta daga ƙwauri sai gwiwa. Appointment ana yi bisa son zuciya, ba don wanda suka cancanta ba. Sannan kuma yadda za a taimaki jihar Kano ba haka ake yi ba. Bai kamata a ce tiriliyan wajen 2 da wani abu ake zargin an je an turo wa jihar Kano daga amsan mulkin zuwa yanzu. Ya kamata a ce jihar Kano yanzu muna da kamfanin jirgin sama namu. In dai har Akwa Ibom za ta yi kamfanin Ibom Air, ya kamata a ce yanzu kuɗin da ake pumping a jihar Kano, gwamnatin jihar Kano tana da Kano Air.
Amma ai akwai bukatu da yawa na
Kana ji ko? Tsaya ka ji. Ya kamata a ce yanzu gwamnatin jihar Kano, inda har wannan tiriliyan ɗin da ake zargin an turo jihar Kano, ya kamata a ce muna da substation na wutar lantarki kamar Three senatorial zone ɗin ko ina da akwai guda ɗaya. Wannan zai haɓaka kamfaninnika su dawo aiki, su ɗebi matasan mu su daina daba. Inda har da gaske ake yi, gwamnatin jihar Kano da gaske take yi, ci gaban jihar Kano take so, ya kamata kuɗin nan da ake zargi an turo wa mutanen Kano, ba ya kusa titi za a riƙa yi ba, ana yakushinsa, ana zuba masa, a ce a gyara shi, kuma a bada kuɗin kwangilar ninkin da yadda aka yi shi yana sabo. Ya kamata a ce a daina ɗaukar kuɗin mutanen Doguwa, a daina ɗaukar kuɗin mutanen Rogo, a daina ɗaukar kuɗin mutanen Tsanyawa, a zo cikin birane a riƙa yin tituna, ana yin gadoji. Ya kamata a ce waɗannan kuɗaɗen na ƙananan hukumomi, kamar yadda shugaban ƙasa ya bada dama aka je Supreme Court, kotun nan ta bada hukunci cewar a riƙa tura musu kuɗin su. Ba na cikin ciyamomin ƙananan hukumomi, amma na tabbatar ana tura kuɗin direct zuwa ƙananan hukumomi, rayuwar mutanen karkara za ta canza. Amma sai a ɗebo kuɗin ƙananan hukumomi a shigo birane, su mutane yanzu ka je nan kusa da birni Gayawa, wallahi sai ka yi hawaye. Gayawa nan jikin local government ɗin Nasarawa take, jikin Ungogo, wallahi in ka je sai ka zubar da hawaye.
Me yasa?
Kuɗaɗen su an shigo da su birni an yaki su, kuma ba su da hanyoyi. Dama guri ne mai kwazazzabo da cin ruwa. Ya kamata a je a buɗe guri a aikata shi. Kuɗin nan da ake pumping, akwai ƙaramar hukumar da aka ce a wannan watan na biyun nan da ya wuce an bata miliyan 800 da wani abu. Ba ƙaramar hukuma a jihar Kano a bisa zargi wacce aka turo mata ƙasa da miliyan 400. To ya kamata a ce wannan kuɗin aiki ake da shi, a gaishe a aikace a ƙasa, amma ba a riƙa yin abubuwa kawai da ƙori sai gwiwa ba saboda ku faranta wani mutum.
Amma kuma babu wani abu da zaka iya kallo na alheri ne da aka yi, ko da ya komai kankantarsa dai, da za a ce an jinjina wa gwamnatin?
To ai aikin da muka zargi gwamnatocin baya ne, gadoji da sauransu. Mu ko bai kamata a ce mun dawo har yanzu gada mu ma muke yi ba. Ni da yadda zan so, wannan kuɗin da ake turo kowace ƙaramar hukuma akwai irin abin da suke buƙata. Yanzu kamar yankin yau, yanzu kamar Kura, irin su Garin Malam, irin su abin nan, manoma ne wurin.
kuɗin ayi aiki da shi a
A je kamar yanzu a je a buɗe musu madatsun ruwa wanda za su bunƙasa wannan noman, a kafa musu kuma kamfani na casar shinkafa, kuma a ba su gonaki wanda za su farɗe su riƙa noma shinkafar da za su alkinta da wani, a ba su bashi mai sauƙin ruwa.
Ita amma gwamnati da al'umma suke nuna gamsuwa fa, har suke cewa Abba 4 plus 4.
A ni wannan yan Kwankwasiya ne, mutanen gwamnatin ne suke, wanda suka ci koshi ne a gwamnatin suke faɗa, ko kuma in ce wanda aka lasa, dan har yanzu gwamnatin ba wanda ya ce ya koshi. Wallahi wallahi har yanzu ba wanda zai iya kashe wannan gwamnatin naira miliyan 200 har yanzu in zaɓe yanzu, wallahi babu shi. Me suka ba mutane har suka ce mutanen da Allah dai ya sauya, Allah dai ya kai mu lokacin ku mu kowa ya yi yaƙi ya kafa muku gwamnati, wato ta zama taku da ku sai 'ya'yanku, kowa kun benta shi.
To wai wannan kana jajantawa Abban ba zai iya maimaitawa ba?
Sannan in zaɓe ya zo To ta ya zai maimaita? Mutane halittar mutane suka yi, mutum bai ji a jiki, waɗanda duk suka sha wahala ga sunan a ƙasa, baka taimake su ba, sai ka riƙa ɗebo wasu wanda ba su sha wahala ba kana fifita su a kai. Kuma mutanen da suka taimake ka, 'yan kasuwa, ka karya su. Irin mu masu shaguna biyu yanzu ba mu da shago ko ɗaya, mu muka fi yawa. Mutum ya sai filinsa wajen miliyan 500, yanzu ka kai shi ƙasa. Su ne yanzu za su zo su kashe maka wannan kuɗin? Ha ba mala, ai babu yadda, yaudarar kai ne. Kuma 'yan siyasar ma fa, ka duba ciyarwa aka yi da azumi, maimakon a ba woman leader wanda suka sha wahala suka je suka kirawo mutane, sai aka ba da kwangilan wai kamfaninnika guda biyar suka a bisa zargi suka ba 'ya'yansu, suka je suka kawo kwangiloli. Kuma kwangilolin da aka bayar, kamfaninnikan ba ma 'yan jihar Kano bane. To waɗannan woman leader din kuma gobe fa su za su ka tura ka zaɗa nemo ma mutane, su ba su iya ba. Duk da dai ka ce ba ka ba da amana ne, ba an ci amana, to a sake ba a ba da amana ga hannu na gari bane. Wannan kamfanin da ka ba su ne amana? To su ko ba 'yan jihar Kano bane yawancin kamfanin. Sannan kuma ana zargin kashe mu raba a
To su mutanen Kano yanzu idan suka ce sun ji sun gani kuma fa?
Ta ya za su ji su gani? Ai ba a makance mutanen Kano
Ai 'yan siyasa ana ganin daban, 'yan dangwala daban, kuma su 'yan dangwala a cikin gari suna nuna
A bari ga da Allah, saurara. Shi dan siyasa in ka ga gobe ya koma ya yi ka yau, gobe ya koma ya yi ka, ya amfana, ya amfanar da mutane. Domin kai ba ni ba nake neman gwamna ba, dan uwa Rano, kai ka tsaya a takara muka raka ka samu kujera. Kuma ka san wahala muka yi muka taimake ka ka samu kujerar. Ya kamata da ka samu kujerar kai sai ka fi kowa amfana. To amma mu ma ka amfana da mu, saboda mu ma na ƙasa mu su amfana. To kawai sai ya zama kai ka samu da kai sai 'ya'yanka sai waɗanda kake so. Gobe kuma waɗannan 'yan siyasa su za su sake tallata ka. A kai ma kai amfani da kwakwalwar ka gani.
Amma wannan To wancan batu da kake yi cewar gwamnati ba da gaske take ba a faɗa da yaƙi da 'yan daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
To abin da ya faru fa a Kwankwasiya ke.
A nan fa aka ji gwamna da kansa ya zo, har kwamishina ma a gwamnati sai da ya sauka saboda gwamnati ta nuna fushinta da yadda ake ƙoƙarin tsaftace jihar Kano da shan miyagun ƙwayoyi da
To da ta nuna fushinta, wani hukunci ta yi kwamishina?
A'a, kwamishina ya riga ya sauka.
Shi ne ce to in ya sauka shikenan fushin ya ƙare. Al'ummar Kano fa yawa laifi, ba gwamna yawa laifi ba.
Idan da gaske ne ba su da hannu, mutanen Kano za su ji hukuncin da aka yi masa. Duk da ka bar gwamnati, an yadda dama da kujerar gwamnati kai amfani kai belin wannan bawan Allah. To yanzu ka sauka da kan kujerar, shikenan, baka da kujerar gwamnati, sai kuma gwamnati ta hukunta ka domin 'yan jihar Kano mu gani cewar babu hannun gwamnati, sannan kuma gwamnati ta yi fushi.
Kwamitin bincike ya wanke shi cewar zancen zargin ma ya karɓi kuɗi, sannan yawancin abu duk babu shi.
To DSS kuma ta kwamitin ɗinsa, da kwamitin bincike da DSS wanda gwamnatin tarayya ta kafa don wannan aikin, wanne ne yafi? Ka koma ka binciki report ɗin DSS, me suka ce?
Yanzu ne baka gamsu cewar gwamnatin tana so ta yaƙi da daba da ƙwace?
Ban gamsu ba, domin ba a yi abin da ya kamata ba, sannan kuma an ɗaure wa matasa gindi, sannan kuma a aikace ban ga abin da gwamnati take yi wajen hana mutane yin wannan abubuwan ba. Ba ta buɗe kamfaninnika ba, ga kuɗaɗe ana turo wa jihar Kano, da na ƙananan hukumomi da na gwamnatin jihar Kano, duk a gwamnatin jihar Kano ke karɓewa. Kuma ba wani abu da ake yi a buɗe mana factory a Kano Central, ba wani abu da ake yi a buɗe masana'anta a Kano ba wani abu da ake yi a buɗe kamfani a Kano ta Arewa.
Amma empowerment din da Mata da matasa da ake ta ba su jari, duk wannan ba abu ne da zai samar da hanyoyin dogaro?
Allah na gode maka. Ai ka ji abin da gwamna ya ce a Kano ta Arewa da ya je kamfen, kuma ka ji abin da mutane suka gaya masa.
Me yace?
Ha, ba ma duk wata muna ba ku naira 50,000 50 empowerment. Me mutane suka ce? A koma kalli bidiyon. Shi sa nake gaya maka mutanen Kano sun riga sun yanke hukunci. Waye zai zama gwamna a Kano? Allah ne bai, Allah shi ya barwa kansa sani. Amma har yanzu ni dama abin da na kaddara a rai, Allah baya barin zalunci. Kuma wallahi kamar yadda na faɗa a baya, yanzu ma zan daɗa nanatawa, a sanadin mutum ɗaya wallahi Allah sai ya kifar da wannan gwamnati, domin an zalunci mutu, an zalunci bayan Allah, an zalunci wanda suka sha wahala a tsarin nan. Ka duba irin sallolin da muka riƙa jan mutane muna yi akan kwalta, ga zafin rana. Wallahi azimu mutane ina kallon wasu sai sun sa takalmi a ƙasa sannan su dungura goshinsu saboda tsananin zafin rana. Haka muka riƙa kiran mutane muna taimakon wannan gwamnatin akan Allah ya kare mana ita ya batta. Ka duba yadda muka riƙa ɗaukan dukiyarmu muna tafiya wasu jihohi, tun daga kotu ta farko da appeal court da Supreme Court, duk da ni aka yi. Wallahi azimu zan faɗi wannan maganar yau don mutane su sani. A appeal court da aka je a Abuja, wallahi azimu Baffa Bichi har tear gas aka zuba masa. Na rantse da girman Allah, Baffa Bichi wallahi tear gas aka fesa masa a ƙofar shiga, domin ni na riga shi shiga appeal court. Billahi allazi la ilaha illa huwa da aka fesa masa tear gas. Yau me ƙarshen Baffa Bichi? Kuma ba irin tayin da ba a yi masa ba ya kau da kai a yi inconclusive ya ki, amma yau me mako masa? To ire-iren waɗannan mutanen da muka yi sacrifice wajen kafa gwamnatin Kwankwasiya, kuma akwai waɗanda ba su da access ɗin ma da za su fito su yi wannan magana. Akwai mutanen da sun sai da dukiyarsu domin su zuba jari, da yace siyasa zuba jari ce, amma haka wani mutum ya zo ya take sai yana ta zare-zare.
Yanzu da ku yanzu yanzu ku ɗabbaka dai siyasa kuke yi ta kawai idan kun shiga kun yi fafutuka, kuma dole in an raba ganima sai an baku, ba dan kishin a ciyar da al'umma gaba ba.
sai wanda ya ga dama. Don haka Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk kishin ciyar da al'umma gaba ya kai ga kishin addinin mu ne. Ai addinin Musulunci shine fiye da gaba da komai. Amma shi kansa ya ce in an je an yo yaki na ɗaukaka addinin Allah, an kamo bayi, an samo ganiman, an zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa adalci tsayawa yake a ƙofar gidansa ya raba ganima, kowa ya bashi. Mun fi wannan tsarin ne na addini? Muna da abin da ya fi addini? A je ma dimokuraɗiyya, akwai abin da ya fi addini a gunmu? To yaƙin kafa kalmar Allah, in an je an ciyo ganima ma ana rabawa ba mutane. Ballantana wannan yaƙin na kafa jam'iyyar Kwankwasiya, billahi allazi la ilaha illa mutane ne suka yi da aljihunsu. Ni shaida ne, shago na biya mai ƙarami sama da ƙasa, magani nake sayarwa, yanzu ba ni da shago ko guda ɗaya. Kuma ire-ire na muna nan da yawa, kuma an taimaki harkar. Baffa Bichi Allah ne ya san abin da ya kashe wa Madugu shi da shi, bayan abin da ya kashe wannan harkar. Jobe lokacin da ake neman kuɗin da za a yi campaign, da za a harkoki na zaɓen Abba, Allah ne ya san abin da ya bayar. Ire-iren kuma ko akwai wanda ya ba da guntun goro, akwai wanda ruwa ya riƙa sai, ko da yake wasu ba irin wannan ruwan suke sha ba, amma duka gaba ɗaya mutane ka zo a tabar da su, kuma Allah ya bar wannan gwamnatin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan gwamnatin ba za ta kai labari ba da yardar Allah.
Honorable Musa Nuhu Yankaba, ba mu da wadataccen lokaci, lokacin mai kusa.
Har mun cinye awa ɗaya?
Eh, saura 'yan mintuna kaɗan. Menene muhimmin sako da zaka rufe mana wanda wata ban tambaye ka ba a cikin?
To babban abin da yake damuna, saboda ni uban yara ne, ni uban 'ya'ya ne, Allah ya wadata ni da alhamdulillah, ba fahari ba, 'ya'ya maza da mata, kuma ga 'ya'yan 'yan uwa. Saboda haka ni har yanzu abin da yake damuna shine gwamnan jihar Kano magana ta harkar kwacen waya da daba da abubuwa ba da gaske yake ba.
Me yasa Ba da gaske yake?
Za ka yarda da ni? Lokacin da ya dawo daga Saudiya, ba ga yadda aka tare shi ba da mugayen makamai daga airport? Akwai mutumin da aka ɗaga ma a ciyamomin nan da gariyo, saura kaɗan a kai wa motar gwamna duka. Da gaske ake yi aka bar wannan, ko ba mu ji yayi tsawa ba? Sannan zaɓen nan da ake na ranar Asabar, duk da yake yan APC ne suka tsokano su, amma bai kamata a ce an fita da wannan makaman kuma ana yaƙi da gaske ba, kuma ba a ji gwamna ya yi tsawa ba. Sannan ka duba makarantar nan ta gyaran reformatory ta Kiru da aka ce ana so a riƙa kama irin waɗannan yara ana kai su ana canza musu tarbiyya. Har yanzu ba mu ji mutum ko ɗaya da aka kama daga irin waɗannan abubuwan ba an kai shi irin kai makarantar ma. Ni ban yi to ma tana aiki ba, in kuma tana aiki, mutum nawa aka kai? Saboda haka ni ban yadda da gaske ake yi wajen yakar wannan abubuwa ba. Sannan ina jin tsoro zuwa shekarar zaɓe, saboda dole ne yanzu gwamnati, inda gaske take yi, ta taimaka wa al'ummar jihar Kano da matasan jihar Kano wajen samun musu aikin yi. Wannan maganar da nake faɗa ta samu aikin yi, ni ina da tunanin wannan ne saboda na yi zaman ƙasashen waje. Kano Central, gwamnatin jihar Kano ta buɗe substation na wutar lantarki. Duk mutumin da ya fika wutar lantarki ya fika ci gaba. Idan ta sa substation a Kano Central, ta je Kano ta Kudu ta yi ɗaya, ta je Kano ta Arewa ta yi ɗaya, kaga substation uku kenan a jihar Kano. Wallahi wuta ya dai mu ba wasu. Amma ya za a yi a ce wai project ƙwaya ɗaya na Tiga har yanzu ba kaddamar da shi ba, kuma a ce da gaske ake yi? Sannan ga maɗuɗan kuɗaɗe. In mun fita da gwamna, har wata 'yar takarda yake rubutawa in ya hau, ƙaramar hukumar ku ta kaza an ba ku kuɗi malala gashin tinkiya. To yanzu kuɗin da ake ba mu malala gashin saniya ne, amma ko ba mu gani a ƙasa ba. Saboda haka ina kira da gwamnatin jihar Kano, in dai da gaske ake so ake a ga ƙarshen wannan maganin daban nan, to fa ba yadda za a yi sai an buɗe masana'antu, kuma da gaske kuɗin 'yan jihar Kano an kashe su a jihar Kano, kuma an ga abin a aikace a jihar Kano domin haɓaka tattalin arziki da rayuwar mutane.
Ta yaya kuke zargin za a buɗe masana'antu bayan ku ne kuke zargin cewar gwamnatin ce ta rusa masana'antun?
To, ta yadda za a buɗe masana'antun shine ta kuɗin da ake turo jihar Kano. Ai duk abin da za a yi sai da jari. Kuma yanzu alhamdulillah, a bisa zargi fa, a ɗan shekarar nan biyu wanda za mu shiga ta uku, abin da aka karɓa fa ya fi na gwamnatin Ganduje shekara 8, a bisa zargi yadda masu alƙalma suke. Domin yanzu akwai wani application a waya, in ka danna shi za a ga duk abin da ake turo wa jihohi, duka abin da har ƙananan hukumomi za ka gani. Saboda haka duniya ce za tafin hannu take, ba wani abu a ɓoye. Duk abin da ake turo jihar Kano a duk wata mutane suna gani kuma suna lissafi. Saboda haka in dai da gaske ake yi ana so a ci gaba da jihar Kano, waɗancan masana'antun ba yadda za a yi su inganta sai da wutar lantarki. Duk masana'antun mu sun koma kudu. Don haka dole ne yaran mu zan su da aikin yi. Kuma har wani kwamiti aka kafa, wanda kwamitin ban san inda ya tsaya ba, ba sa zagawa su nemo 'yan jihar Kano aiki. Da sun fara kamar da gaske, amma yanzu an watsa saboda ba da gaske ake ba, ba a sa waɗanda za su yi aikin da gaske ba. Yanzu kurkura za ka gani ta kamfanin Magi ko ta kamfanin wasu kamfanin nika ƙanana da lambar Lagos, plate number ɗin ma ba za a yi Kano ba. Wanda suke ciki ƙabilu ne, mazansu da matansu. Mu yaran mu an basu ba su da aiki, wanda ƙananan ayyuka ne wanda ya kamata ce 'yan jihar Kano ne suke yi, tunda an yarda cewar gwamnati za ta iya 100% ba. To a bunƙasa tunani. Kaga Kano ba masu yi mata tunani, Kano ba masu zagawa su gaya mata gaskiya. Kwamiti ma ya kafa na
Gwamna fa yana zuwa ya kafa kwamiti na dattijan Kano da za su riƙa saitawa Kano alƙibla.
To sau nawa aka kira su meeting tun da kafawa zuwa yanzu? Mutum ɗaya ya gayyata meeting? Wannan ma ba zagin waɗannan dattawan ne ba. Saboda haka ina gaya maka akwai abin da za a yi amma ba da gaske ake ba. Don haka wannan kwamitin ma na nemo wa aikin yi, yanzu kwana-kwanan nan a Kogi State, Obajana, yan kogin suka rufe suka ce Dangote ba zai ci gaba da aikin siminti ba saboda yan ƙasar su ba su da aikin yi. Benue, BCC Lions kamfanin siminti ne, Dangote ne ya saya ko BUA ne, su suka hana, suka ce sai an ɗabi yan garin su aiki. To amma mu an biyo mu jihar mu, yaran mu ba su da aiki. Dama wata ƙasar baka isa ka je ka nema ba. Dan jihar Kano ya tafi a Caɓa Lagos an karɓa mashin ɗinsa, ya tafi Abuja an hana yi sana'a. To a jihar ta sama kuma an biyo shi an ci shi da yaƙi, sannan gwamnati ta saki baki, dole ne ya ɗau makami. Saboda haka in dai da gaske ake yi, gwamna ya kamata a kawo gyara a waɗannan abubuwan. Sannan daga ƙarshe ina wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi. Ni fata na shine a gudu tare a tsira tare. Amma jam'iyyar mu ta NNPP muna nan, kuma in Allah ya yarda za ta bunƙasa a ƙarƙashin Chairman Masa'udu Jibrin Doguwa, a ƙarƙashin shugabanmu na ƙasa baki ɗaya Abbo Mejo, da kuma shugaban Board of Trustees ɗinmu Mr. Boniface Onabonam.
To, Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi ga al'umma baki ɗaya.
Masu kallo da sauraron mu, kun ji da shirin ya kasance tare da bakonmu Honorable Musa Nuhu Yankaba, sakataren jam'iyyar NNPP mai kayan marmari kenan a jihar Kano. Mun gode ƙwarai da gaske, Honorable, Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Ibrahim Isaac ɗan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.